1973 ita ce shekarar da hatsarin jirgin sama ya hallaka alhazai 170 a Kano. A shekarar ne kuma Naira ta zama kuɗin Najeriya. Haka kuma a shekarar ne aka fara NYSC duk da rashin amincewar ɗalibai. Domin samun shirin da zarar mun ɗora shi a intanet, ku danna subscribe, sannan kuma mu haɗu a comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku a shekarar. Idan kuma kun san wasu da za su amfana da wannan shirin, sai ku yi musu share. Kamar yadda kuka sani, duk wani labari da muke kawo muku a cikin shirin nan muna tsakuro shi ne daga littattafai da rahotanni da maƙalu da masana suka wallafa. Ku duba sashen madogara da ke ƙarshen bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a YouTube domin samun cikakkun bayanan kundayen da muka nazarta. Madalla, ku karkaɗa kunnuwanku, ku sha labari. Barkanmu da shigowa shekarar 1973. A ranar 2 ga Janairu 1973, shugaban mulkin soji Janar Yakubu Gowon ya ƙaddamar da Naira a matsayin sabon kuɗin Najeriya, wacce ta maye gurbin fam da ake amfani da shi a baya. Tun dai ranar 3 ga Yulin 1972 aka fara amfani da kwabo 10 da kwabo 5 da suka maye gurbin sile da sisi. Sauran silallen da Janar Gowon ya ƙaddamar a bikin da ya gabatar a birnin Legas sun haɗa da rabin kwabo, kwabo 1 da kwabo 25, sai kuma takardun kuɗi na kwabo 50, wato sile 5, da naira 1 da naira 5 da naira 10. Baya ga sauyin kuɗi, Janar Gowon ya kuma ƙaddamar da sauyin tsarin ƙidayar nisa da nauyi daga Imperial zuwa Metric, wato aka daina amfani da inci, ƙafa, yadi da mil wurin auna nisa, aka koma santimita, mita da kilomita. A nauyi kuma aka daina amfani da ounce da pound, aka koma giram da kilogram. Haka kuma gwamnonin mulkin soji na sauran jihohin Najeriya da kantoman mulkin soji na jihar Gabas ta Tsakiya duk sun ƙaddamar da sabon kuɗin a manyan biranen jihohinsu. Ana gama bukukuwan ƙaddamar da sabon kuɗin ne kuma bankuna a faɗin ƙasar nan suka shiga yi wa mutane canji domin kammala aikin cikin wa'adin makonni 6 da aka tanada. Daga batun canjin kuɗi sai kuma na ƙoƙarin kashe su ta hanya mai kyau. A ranar 8 ga Janairu 1973, Sarkin Musulmi Abubakar na uku ya soke lefe a masarautar Sokoto. A cikin sanarwar da ya aike wa hakimai da dagatansa, Sultan Abubakar ya ce idan amarya ta tare a ɗakinta, sai ango ya mata kayan da ya sawwaƙa ba tare da nuna dangi ba. Sarkin ya umarci iyaye su sauƙaƙa abin da suke karɓa da sunan sadaki. Sannan ya taƙaita kayan gaisuwar iyaye zuwa ga kwalbar turare huɗu, goro 50 da kuɗi naira 4. A lokacin suna kuma, Sultan Abubakar ya ce iyakar maƙurar abin da ya amince a yanka shine saniya guda ko rago biyu. Ya kuma amince a ba mai jego kayan yaji da atamfa, amma kar ta wuce turmi huɗu, da sabulu sanda biyu zuwa huɗu, da kwalabar kananzir biyu zuwa huɗu, da kayan jariri daidai da samun uban ɗa. Nama kuma ya ce kar ya wuce na naira 2. Kuɗin wanzamin da zai askin suna kar ya wuce kwabo 50 zuwa naira 2. Sarkin Musulmin ya umarci kowane dagaci da hakimi ya kafa kwamitin tabbatar da wannan dokar. Sannan ya gargaɗi al'umma cewa duk wanda ya saɓa zai haɗu da hukunci mai tsanani. Daga batun lefe sai kuma na hatsari. A ranar 22 ga Janairu 1973, hatsarin jirgin sama ya hallaka alhazai 170 da ma'aikatan jirgi shida a tashar jiragen sama ta Kano. Jirgin mallakin Royal Jordanian Airlines ƙirar Boeing 707 na daga cikin waɗanda Nigerian Airways ta yi shatarsa domin jigilar alhazai. Jirgin da ya ɗauko alhazan jihohin Kwara da Arewa maso gabas da Arewa maso yamma ya yi saukar gaggawa a Kano, sannan ya kama da wuta, ya ƙone fasinjojin da ke cikinsa. Amma cikin ikon Allah, mutane 38 sun tsira da ransu, ciki har da matuƙin jirgin. Nan da nan aka kwashe su, aka garzaya da su asibiti, yayin da aka soke tashin jirage a tashar.
Kafin ka ce meye, wannan tashar jirgin ta cika da mutane, 'yan uwan alhazai da ma 'yan kallo. A nan ne ma aka ga wani matashi yana laluban kayan mahajjatan da suka tarwatse. Mutane suka huce fushinsu a kansa, suka yi ta dukansa har suka aike da shi barzahu. Zuwa yamma, mahukunta suka kwashe gawarwakin, aka yi musu sutura, sannan aka kai su makabarta aka binne. Daga nan aka shiga zaman makoki a faɗin Najeriya, yayin da ƙwararru suka shiga aikin gano musabbabin hatsarin. Bayan da aka kammala bincike, masana suka tabbatar da cewa sakacin matuƙi ne ya haddasa hatsarin. Daga batun hatsari sai kuma na hidimar ƙasa, wato NYSC. A ranar 26 ga Fabrairu 1973, ɗaliban Najeriya suka fara zanga-zangar adawa da sabon shirin hidimar ƙasa na NYSC da gwamnatin mulkin soji ta Janar Yakubu Gowon ke shirin ƙaddamarwa. Gwamnatin dai ta ƙirƙiro da tsarin ne domin haɗin kan al'ummar ƙasa bayan kammala yaƙin basasa. Sai dai su ɗalibai suna ganin babu dalilin da za a ware su su kaɗai a ce su ne za su sadaukar da shekara guda cikin rayuwarsu wurin hidimar ƙasa bayan ba su ne suka fi morarta ba. A lokacin suna ɗokin za su gama digiri su fara aiki su ma a dama da su wurin cin arzikin ƙasa, amma ga wani shiri da zai kawo musu tsaiko. Ɗaliban jami'ar Ife su ne suka fara gabatar da zanga-zangar, da yake a ranar gwamnatin tarayya ta shirya wani gagarumin taro a makarantarsu kan sabuwar manhajar ilimi ta ƙasa. Sai da suka bari kwamishinan tarayya na ilimi Chief A.Y. Eke da sauran manyan masana sun halarci zauren taro, ana shirin farawa sai suka fito zanga-zanga ɗauke da kwalaye suna nuna adawa da tsarin tare da zargin manyan mutane na shan arzikin fetur amma suna neman jefa matasa cikin ƙunci. Wani kwalin kuma aka rubuta "Hidimar ƙasa ko wahaltawa ƙasa". Ɗaliban sun sace tayoyin motocin mahalarta taron, sannan suka shiga yi musu jifan shaiɗan. Shi kuwa kwamishinan ilimi da ɗanyen ƙwai suka yi ta jifansa, duk ya ɓata masa kaya kaca-kaca. 'Yan jarida ma ba su tsira ba, domin ko wakilan NBC TV da suka je rahoton taro sai da aka ƙwace kyamararsu aka farfasa ta. A jami'ar Legas kuwa ɗaliban sun toshe duk hanyoyin da ke isa harabar makarantar, sannan suka hana motoci da ababen hawa zirga-zirga a ciki. Sai da aka tura 'yan sanda domin hana lamarin fantsama cikin gari. Ɗaliban dai sun ce ba su amince a biya su alawus na naira 60 duk wata ba tsawon shekaru 2 da za su kwashe suna aikin NYSC. Washe gari sai ɗaliban jami'ar Ibadan da na jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria suka karɓa. A Ibadan, ɗaliban sun fara zanga-zangar da misalin ƙarfe 8 na safe, inda suka fita daga harabar jami'a. Da suka tarar da shingen 'yan sanda sai suka tarwatse, amma sai suka yi magama a yankin Oremeji, inda daga nan suka yi jerin gwano zuwa Makwalla da Dube, inda suka ƙwace wata mota ƙirar Land Rover mallakar gwamnati suka ƙone ta ƙurmus. Bayan sun koma jami'a ne 'yan sandan kwantar da tarzoma suka diran musu ɗauke da makamai. Amma suna fara amfani da tear gas sai shugaban makarantar Farfesa Thomas da rajistara suka yi kukan kura suka shiga tsakanin 'yan sanda da ɗaliban domin kare faruwar abin da ya faru a Fabrairun 1971 na kisan ɗalibin Ibadan Kunle Adepeju. Duk da haka sai da 'yan sanda suka kame ɗalibai fiye da 25. A Zaria, ɗaliban jami'ar Ahmadu Bello sun tafka arangama da 'yan sanda, inda aƙalla ɗalibai biyu da wata mata aka kwashe su zuwa asibiti. Da fari dai, ɗaliban sun gudanar da zanga-zanga cikin lumana, suka jerin gwano daga makarantar zuwa ofishin sakataren lardi. A nan suka gabatar da kokensu cewa gwamnatin tarayya ta bar su a duhu game da sabon tsarin na NYSC, kuma ta ƙi zama da wakilansu domin fayyace musu yanayin aikin da abin da za a biya su da kuma batun wurin kwana da ɗawainiyar sufuri. Daga nan kuma sai fadar Sarkin Zazzau Alhaji Muhammadu Aminu, inda ya karɓi ƙorafinsu da nufin isarwa gwamnatin tarayya. Bayan da suka fito ne kuma 'yan sanda suka nemi tarwatsa su da ƙarfin tsiya, abin da ya jawo aka hautsine. A Kano, ɗaliban ABC ABU sun fita zanga-zanga zuwa gidan sarki da gidan gwamna, sannan suka kewaye titunan Sabon Gari kuma suka ci gaba da tare ƙofar shiga makarantar. Su kuwa ɗaliban ABU Zaria da aka kwaso jami'an tsaro aka watsa cikin harabar makarantar, sai suka ba kansu hutu, Suka ce ba za su koma ba sai an janye su. A ranar 4 ga Maris 1973, ɗaliban ABU suka koma makaranta bayan da aka janye soji da 'yan sanda, sannan kuma binciken likitoci ya tabbatar da cewa ɗalibin da aka tsinci gawarsa a Samaru ba a lokacin zanga-zanga aka kashe shi ba. A nata ɓangaren, gwamnatin mulkin soji ta yi tir da gajen haƙurin ɗaliban. Gwamnan jihar Kwara, Kanar David Bamiboye, ya shaida manema labarai cewa Majalisar Ƙoli ta ƙasa ba ta riga ta fidda matsaya kan shirin NYSC ba, kuma an shirya taro a Jami'ar Ibadan game da shirin, sai dai hatsaniyar ɗaliban ba ta bari an zauna ba. Sai a ranar 8 ga Maris 1973, shugabannin ƙungiyar ɗalibai wato NUNS ƙarƙashin Mr. Chukwugozie Maduka suka gana da sakataren gwamnatin mulkin soji Mr. C.O. Lawson, inda suka buƙaci ya ba su bayani game da waɗanda abin ya shafa da kuma duk abubuwan da aka tsara. Ɗaliban suka ba shi wa'adi zuwa 24 ga Maris saboda su yi nazari su mayar da martani kafin su tafi hutun Ista. A ranar 18 ga Afrilu 1973, NUNS ta fidda matsayarta bayan kammala taronta a Benin. Ƙungiyar ta buƙaci a biya kowane ɗalibi ₦100 duk wata, sannan a yi musu inshorar rayuwarsu yadda duk wanda ya mutu za a biya magadansa diyya, kuma kowa a tura shi aiki daidai da abin da ya karanta. Waɗanda suka karanci shari'a da likitanci kuma a bari sai sun gama law school da housemanship kafin zuwa NYSC. Sannan ɗaliban suka ce ba su amince a taƙaita tsarin ga ɗaliban da suka kammala jami'o'in cikin ƙasa kaɗai ba, don ba su kai kaso 2 cikin 1000 na al'ummar Najeriya ba. Don haka sai a faɗaɗa ya ƙunshi matasan da ke aikin gwamnati da jami'an tsaro da ma marasa aikin yi 'yan shekaru 18 zuwa 45 ga maza, mata kuma daga 18 zuwa shekara 35. Kuma in dai haɗin kan ƙasa ake so, to sai a fara da yi wa gwamnonin mulkin soji sauyin jihohin da suke mulka. Wannan rikicin adawa da NYSC har sai da ya jawo asarar rayuka, domin kuwa a ranar 29 ga Afrilu ɗaliban ABU uku da direbansu suka rasu sanadiyar hatsarin mota. Sun taso daga Kano zuwa Zaria domin halartar taron tattaunawa game da NYSC. Tayar motarsu ta fashe kilomita 43 kafin isa Zaria. Biyu suka rasu nan take, biyu kuma sai da aka isa asibiti. Ɗaliban sun haɗa da shugaban ƙungiyar ɗaliban ABC ABU Abdullahi H. Alƙali da sakatare general na ƙungiyar Hassan Aliyu Buwala da wani ɗalibin shekarar ƙarshe Zira Thilama, sai direban su Ladan Wakili. Sakamakon haka aka ɗage taron aka yi musu jana'iza. Duk wannan abin da ake yi, gwamnatin tarayya ba ta fitar da cikakken bayani game da NYSC ba sai ranar 23 ga Mayu. A ranar ne gwamnatin mulkin soji ta fitar da dokar NYSC. A ciki an sa taron ₦200 ko ɗaurin shekara guda ga duk wanda ya ƙi zuwa bayan ya cika sharaɗin wajabci. Wanda kuma ya saɓa dokar a cikin aikin zai fuskanci taron ₦500 ko ɗaurin shekaru 3. Dokar ta ce a karon farko aikin NYSC ya shafi 'yan Najeriya ne da suka yi digiri a jami'o'in cikin gida waɗanda shekarunsu ba su kai 30 ba, amma nan gaba za a faɗaɗa. A ranar 4 ga Yunin 1973 kuma, Janar Yakubu Gowon ya ƙaddamar da hukumar NYSC ƙarƙashin jagorancin Farfesa Adebayo Adedeji, yayin da Laftanar Kanal Ahmadu Ali ya zamo darakta na farko. A ranar 2 ga Yulin 1973, ɗalibai 2,600 suka tsunduma cikin aikin NYSC. Daga batun NYSC sai na ma'aikatan jami'a. A ranar 17 ga Afrilu 1973, ma'aikatan jami'o'i da ke faɗin Najeriya suka shiga yajin aikin sai baba ta gani. Ma'aikatan sun haɗa da malamai da matsakaita da ƙananan ma'aikata. Shugaban ƙungiyar malamai Nigeria Association of University Teachers, Farfesa O.J. Fabemi, ya ce sun tsunduma yajin aikin ne saboda rashin yi musu ƙarin kuɗin alawus, musamman wanda suka shafi na kula da 'ya'yansu. Wato a lokacin idan kana aikin gwamnati akan baka alawus na sauke nauyin iyalinka daidai da yawan 'ya'yan da kake da su. Har ma ma'aikata da dama da ba su da 'ya'ya da yawa sukan ba da sunayen 'ya'yan dangi don dai a samu a amfana. To wannan alawus ɗin ne ma'aikatan jami'a ke neman a yi musu ƙari, saboda a cewarsu wanda ake basu baya isa su. Don haka, a ranar 19 ga Afrilun 1973, shugaban mulkin sojin Najeriya Janar Yakubu Gowon ya mayar da martani a fusace, inda ya ce ko dai su koma bakin aiki ko su fuskanci fushin hukuma. Ya ce kafin 25 ga wata, kowa ya rubuta shugaban jami'arsa cewa ya amince da abin da ake biyansa, in ba haka ba za a ƙaddara cewa ya ajiye aiki don ƙashin kansa. Washe gari, ƙungiyar malamai ta ce ta janye yajin aiki, amma ba don barazanar shugaban ƙasa ta janye ba, sai don tattaunawar da ta yi da kwamishinan ilimi na tarayya. Su ma ragowar ma'aikatan jami'an zuwa 23 ga wata duk suka koma bakin aiki. Daga batun yajin aiki sai na fashi da makami. A ranar 6 ga Yuni 1973 aka harbe kasurgumin ɗan fashi da makami Isiyaka Busari, wanda aka fi sani da Mighty Joe, tare da wani soja Bashiru Fatola. Kotu ta yanke musu hukuncin kisa ne sakamakon samunsu da laifin yi wa wani ma'aikacin otal fashin fan 10 a kan hanyar Legas zuwa Ikorodu cikin Nuwamban 1971. Mighty Joe yaron Dr. Ishola Oyenusi ne, ɗan fashin nan da aka harbe shi tare da yaransa a cikin shekarar 1971. An dai taɓa tuhumar Mighty Joe da kisan kai a sinima, amma kotu ta sake shi saboda rashin gamsasshiyar shaida. A wannan karan da shaida ta tabbata cewa sun yi wa wani mai sayar da giya a Right Time Hotel Fadeyi mai sunan Michael Osayunana fashin fan 10, mai shari'a Gomez ya umarci a kashe su ta hanyar bindigewa. An harbe Mighty Joe da Bashiru Fatola a Bar Beach da ke bakin teku a Lagos. A wasiyarsa, Mighty Joe ya ce Allah ya wa kowa albarka, da masoyana da maƙiyana. Daga nan soja suka zuba masa albarusai. Daga batun fashi da makamai sai kuma na kisan yara. A ranar 12 ga Yuni 1973, 'yan sanda suka gano gawarwakin wasu yara uku da suka ɓata a Kano. Wani matashin soja da ke aiki a asibitin soji na Kano mai suna Ibrahim Ahmadu, wanda aka fi sani da Ligidi, shine ya jagoranci 'yan sandan. Ligidi ya ce shi da abokansa ne suka ƙwace kekunan yaran, sannan suka kashe su suka binne. Yaran masu shekaru 13, 15 da 16 'yan unguwar Ɗorayi ne da ke cikin birnin Kano da suka ɓata tsakanin watan Afrilu zuwa Mayun 1973 sanadiyar hayar keke. Bayan da aka tono gawarwakin ne, 'yan sanda suka gayyaci iyayensu da suka shaida su ta hanyar kayan da ke jikinsu, kasancewar sun riga sun sauya kamanni. Daga nan, 'yan sanda suka kama Ligidi da abokansa, suka gurfanar da su gaban babbar kotun jihar Kano, ƙarƙashin mai shari'a Arthur William Wheeler. Idan kuna tare da mu cikin shirinmu na 1974, za ku ji hukuncin da aka yanke musu. Daga batun satar yara sai kuma na cin zarafin 'yan jarida. A ranar 31 ga Yuli 1973, ma'aikatan ofishin gwamnan mulkin soji na jihar Rivers, Navy Commander Alfred Diete Spiff, suka azabtar da wakilin jaridar Nigerian Observer a Port Harcourt, Mr. Mineri Amakiri. Shi dai Amakiri ya halarci taron manema labarai da ƙungiyar malamai ta jihar Rivers ta shirya ranar 27 ga Yuli. Ƙungiyar ta yi iƙirarin cewa idan gwamnati bata biya mata buƙatarta ba, za ta tsunduma yajin aiki. Ranar 30 ga Yuli, Nigerian Observer ta wallafa wannan rahoto. Ranar ce kuwa ranar haihuwar gwamnan, da haka bai ji daɗin fitar wannan rahoto a lokacin da yake liyafa ba. Sai aka kamo Mr. Amakiri, aka kai shi gidan gwamnati, aka yi masa aski da dakusasshiyar reza, aka tuɓe shi tsirara, sannan aka yi masa bulala 24 a gadon bayansa. Ranar 2 ga Agusta, Nigerian Observer ta wallafa wannan labari. Daga nan ta ci gaba da rahoto dalla-dalla kan abin da ya faru. Sakamakon haka, shugaban ƙungiyar mamallakan jaridu ta ƙasa, Lateef Kayode Jakande, ya aike wa gwamnan da saƙon tangaraho, inda ya ce, na san ba da saninka aka yi wannan shaɓaɓa ba, amma ya zama wajibi ka fito ka hukunta jami'an da suka aikata haka. Sai dai gwamnan bai ba da amsa ba.
Daga nan ƙungiyoyin mamallaka da ma'aikatan gidajen jarida suka yi zaman haɗaka tsakaninsu. Ƙungiyoyin sun haɗa da NPAN ta mamallakan jaridu, da NGE ta editoci, da NUJ ta 'yan jarida. A nan suka yanke shawarar ɗaukar matakai guda huɗu. Na farko, aikewa shugaban ƙasa wasiƙa. Na biyu, wallafa wasiƙar a jaridu idan bai amsa ba. Sannan duk jaridun Najeriya suka amince su kwashe wata guda ba fashi suna wallafa tambayar laifin me Amakiri ya yi. Mataki na ƙarshe kuma shine shigar da ƙara gaban kotu. Da suka aike da takardar ƙorafi gaban Janar Gowon, shugaban mulkin sojin Najeriya, Gowon bai tanka ba. Don haka suka wallafa saƙon a jaridu. A nan ne gwamnati ta ce ta ga saƙon, amma ba ta faɗi matakin da za ta ɗauka ba. Sai suka ɗauki lauya, Gani Fawehinmi, ya shigar da ƙara gaban kotu, sannan suka fara wallafa tambayar laifin me Amakiri ya yi. Idan kuna tare da mu cikin shirinmu na gaba, za ku ji hukuncin da kotu ta yanke. Daga batun cin zarafin 'yan jarida sai kuma na hulɗar diflomasiyya. A ranar 25 ga Oktoba 1973, Najeriya ta warware dangantakar diflomasiyya tsakaninta da ƙasar Isra'ila. Wannan ya biyo yaƙin Yom Kippur, inda ƙasashen Larabawa na Egypt da Syria suka yi yunƙurin ƙwato yankunansu da Isra'ila ta mamaye tun cikin shekarar 1967. Domin nuna goyon baya ga ƙasar Egypt, Ƙungiyar Haɗin Kan Ƙasashen Afirka OAU ta umarci baki ɗaya mambobinta su katse alaƙa da Isra'ila. Najeriya ta zama ƙasar Afirka ta bakwai da ta kwance alaƙa da Isra'ila. Idan kuna tare da mu a cikin shirinmu na 1992, za ku ji yadda gwamnatin soji ta Janar Ibrahim Badamasi Babangida ta sabunta wannan alaƙar. Daga batun diflomasiya sai na ƙidaya. A ranar 25 ga Nuwamba 1973 aka fara ƙidayar al'ummar Najeriya, inda aka kammala ranar 2 ga Disamban 1973. Wannan dai shine karo na farko a tarihin ƙidayar jama'ar Najeriya da aka fitar da taswirar yankunan da za a ƙidaya kafin fara lissafin mutane. Haka kuma shine karo na farko da aka ƙidaya mutanen da suke kwanan titi. Sai dai kuma shi ma sakamakonsa bai samu karɓuwa wurin 'yan Najeriya ba. Idan kuna tare da mu a shirye-shiryenmu na gaba, za ku ji yadda gwamnatin mulkin soji ta soke sakamakon. Da haka, shekara 1973 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga 1974, za ku ji yadda Janar Gowon ya saba alkawarin miƙa mulki ga farar hula. Yanzu kuma ga sashenmu na madogara wanda ke jero sunayen littattafan da muka duba wurin haɗa muku wannan shirin. To yaya, waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya a shekarar 1973? Waɗanne ne kuke son mu muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma suka faru a shekarar da kuka so ku ji amma ba mu kawo muku su ba? Ku rubuta mana a comment section. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi Gwadabe, ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube, Facebook da TikTok a shiri na gaba domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a shekarar 1974.